أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أن masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka domin gabatar da wani shiri na fasarar khutbar haramin Makka wanda zai zo kai tsaye a yanzu insha Allah ta'ala. Fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aqil ya riga da ya hau mumbari kuma an kammala kiran sallah, yana gab da fara wannan khutba insha Allah ta'ala da zamu kawo muku fasarar ta kai tsaye bi idnillahi ta'ala yanzu kamar yadda muka alƙawarta insha Allah ta'ala.
Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, ya buɗe ƙofofin alkhairi ga waɗanda suke masu buri na alkhairi, ya kuma nawa'a hanyoyin ɗa'a ga muminai. Ina godiya gare shi subhanahu, ina kuma ƙara gode masa. Ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, Ubangiji wanda yake na Ubangijin masu rahama masu karamci, yana ɗaga kafa ga masu sabo, yana kuma ba da lada ga wanda suka kyautata. Na shaida kuma na shaida cewa lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, ya yi nasiha ga al'ummarsa, ya nuna da su akan abubuwa na ihsani domin su bi su, kuma akan aikata aiki na alkhairi don su aikata shi, ya kuma tsoratar da su daga ƙofofin sharri don su nisance su. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata da albarka gare shi da kuma iyalan gidansa da sahabbansa da tabi'ai da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautatawa har zuwa ga tashar kiyama, da salati taslimi mai yawa. Bayan haka, ya ku taron muminai, ina muku wasici da kaina da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah muku rahma. Ku sani cewa mai wayo shine wanda ya amfani da rayuwarsa kuma ya yi amfani da abin da zai taimaka mai na bayan mutuwa, wanda kuma ya gaza shine wanda ya bi son zuciya a rayuwarsa kuma ya dinga bin rayuwarsa da burace-burace ga Allah. Ya ku al'ummar musulunci, lalle haƙiƙa imani da abin da Allah ta'ala ƙaddarta rukuni ne daga cikin rukunan imani guda shida. Ya zo a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle yayin da aka tambayi dangane ga imani sai ya ce, kai imani da Allah da mala'ikunsa kuma da littattafansa da manzanninsa da ranar alkiyama, kuma kai imani da kaddara alkhairinta da kuma sharrinta. Don haka Allah jalla jalaluhu ya kaddarta abin da yake so kaddarta na halittunsa, ya kuma azurta da arzikinsu da ajalinsu, ya jarabce su da kyakkyawa da kuma munana don ya kawo su muna kallon su a fili. Jarabawa ce daga shi dai annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya halicce shi da hannunsa kuma ya fura masa rai da gare shi, kuma ya sanya mala'iku suka mai sujada. Sa'annan Allah ta'ala kuma ya jarabce shi da cin ‘yar itaciya, sai ya fitar da shi daga gidan aljanna. Sai Allah ta'ala ya faɗa dangane ga haƙƙin zuri'arsa bayansa, lalle haƙiƙa wallahi za mu jarabce ku da abin da ke na tsoro da kuma yunwa da kuma tawaya a cikin dukiya da kuma rayuka da ‘ya'yan itaciya. Ku yi ma masu haƙuri bushara. Da yawa daga cikin bayin Allah za ku ga cewa sun shiga a cikin wannan tsoro da kuma jarabawa da Allah ta'ala zai yi. Duk wannan haƙiƙa ce wadda babu wanda zai iya cewa bai yi da ita ba sai wanda Allah ta'ala ya sa ya yarda da shi kuma ya kyautata ga Allah, kuma ya kyautata ya gaskiya cikin tawakkali ga Allah, ya maida al'amuransa duka zuwa ga Allah, ya kasance akan yaƙini da kuma tabbatuwa akan alƙawalin Allah, kamar yadda ya zo a cikin alƙawalin Allah cewa subhanahu wa ta'ala baya nufin komai sai da alkhairi da kuma kuɓuta da tsira. Kamar yadda muka sani cewa yana zuwa ne don ya jarabci mutane a ciki da farin ciki, a gefe guda kuma ga bakin ciki. Da yawa daga cikin abin da Allah ta'ala ke ce muku kuna son wani abu amma kuma kuna son, kuna kin wani abu amma kuma alkhairi ne, kuna kin wani abu kuma shi kuma alkhairi ne, ko ku so ya zama sharri, Allah shi ne ya sani, ku ba ku sani ba. A cikin ranar yaƙin Hudaybiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada sulhu tsakaninsa da mushrikai, ya ga cewa wasu daga cikin sahabbai, Allah ƙara masu rahama, Suna ganin cewa akwai cutarwa da wannan abin da yake na tsakaninsu, har Umar bin Khattab ya zo yake cewa, ya Rasulullah, shin wai ba akan gaskiya muke ba, su kuma akan ƙarya da bata ba? Manzo Allah ce haka ne. Yace ya Rasulullah, ashe waɗanda aka kashe a cikin mu ba aljanna suke ba, nasu kuma a wuta? Manzo Allah ce haka ne. Yace to dan haka dan me za mu karɓi kaskanci ga addinin mu, za mu koma wannan mutanen suna kallon mu cewa dan ba mu ga hukuncin Allah tsakanin mu ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa, ya kai Umar ibn Khattab, lalle haƙiƙa ni manzo ne na Allah, kuma Allah ba zai tozartar da ni ba har abada. Dan haka Umar sai ya koma zuwa ga Abubakar, ya ce ya Abubakar, ya faɗe masa irin abin da ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar yake ce masa, Allah ƙara masa yadda, lalle haƙiƙa shi fa manzo ne na Allah, Allah ba zai tozarta shi ba har abada. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya, faɗin Allah ta'ala, lalle haƙiƙa mun baka buɗi wanda yake buɗi mabayyani. Sai Umar yake cewa ya Rasulullah, wannan fatihin da ake magana shine muke gani a gaban mu? Sai manzo Allah ce na'am. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito na hadisi. Ya kuwa al'ummar musulunci, abin da muke gani yana gudana a yau a wannan duniyar tamu abubuwa ne wanda suke a farkon su bala'i ne, amma da yawa kuma za mu yi tsananin cewa da yawa akwai alkhairi da Allah ta'ala zai kawo cikinsa. Duk wannan yana cikin ilimin Allah da kuma hikimarsa da ƙaddararsa. Hakanan Allah ta'ala a wajen zaton bawansa yana nan, da haka shi mai rahama ne, baya kawo komai ga bayansa sai abu da ke alkhairi. Allah ba zai sanya bawa ya kauce ma rahamar Allah ba da kaddararsa ba. Watakila wannan al'amari ne zai zama mana sababi ne ni'imar Allah da za ya zama ba za a same ta ba sai tare da wannan jarabawar. Allah yana sani, amma ku kuma mutane ba ku sani ba. Iya ku taron muminai da Allah wanda suka yi imani da Allah da manzansa, lalle a cikin faɗin Allah jalla wa ala da yawa daga cikin abubuwa da za ku ki su, amma Allah sai ya sanya muku alkhairi a cikin mai yawa. Wannan addu'a ce da aka yi don a miƙa al'amari zuwa ga Allah, kuma a cire abin da yake ba daidai ba cikin zuciya, kuma dalilin ne zai sa a samu natsuwa da kuma tsumani na cikin zuciya. Wannan ba wani al'amari ba ne wanda zai nuna cewa a bar aiki ba, ko kuma wani abin da zai kawo mana kasala ba. Yayin da muke magana akan yadda da kaddara Allah da kuma abin da ya zartar da miƙa al'amari gaba ɗaya zuwa gare shi, kada mu yadda mu sanya wannan al'amari ya zama mai muna mun samu abin da zai sanya muna naƙasu tsakaninmu da Allah. Sai dai wajibi ne kowa ya aiki da abin da zai iya aikatawa na aiki, kuma ya yi shahadi na mai da al'amarinsa ga Allah iya iyawarsa, kamar yadda Allah ta'ala yake tabbatar da shi ga bayansa, kuma yake cewa madalla ga kaddar Allah ta'ala da yake ba da ta ga bayansa. Kamar yadda zuwa cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini mai ƙarfi yafi alkhairi a wajen Allah da kuma soyuwa sama daga mumini mai rauni. Kowanne daga cikin su dai akwai alkhairi tare da shi. Yi ƙoƙari ka yi abin da zai taimaka maka, kuma ka nemi taimakon Allah ta'ala, kada ka samu tawaya a cikin wannan. Kuma ku sani ya ku taron mumine cewa lalle hakika mika al'amari zuwa ga Allah ta'ala hanya ce da za ta samar da yaddarsa da kuma kasancewa tare da Allah. Kofa ce babba daga cikin kofofin da Allah ke ɗauke bala'i da kuma cire damuwa. Wannan ƙarfin imanin mutum da kuma ɗaukarsa a cikin mai da al'amuransa zuwa ga Allah. A ranar yaƙin Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masabai irin yadda suke da buƙatuwa zuwa ga Allah da buƙatar shi zuwa ga Allah, kamar yadda zuwa Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wannan rana ya fuskanci alƙibla, sai ya miƙa hannayensa zuwa sama, yana addu'a, yana komawa zuwa ga Allah, yana cewa ya Allah, ka cika mun alƙawalin abin da kai mun, ya Allah, ka cika mun abin da kai mun alƙawali, ka bani abin da kai mun alƙawali, ya Allah. Allah, in zaka halakar da wannan al'ummar daga cikin al'ummar musulunci, to ba wanda zai ƙara bauta maka a bayan ƙasa. Manzon Allah yana ci gaba da roƙon ubangijinsa, yana miƙa hannunsa zuwa sama, yana fuskanta kibla har gwadansa ya faɗi. Abubakar, Allah ƙara masa yadda, ya zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya a bayansa, yake cewa ya ma'aikin Allah, ya ma'aikin Allah, ya ishe ka wannan roƙon da kake ma Allah da takurawar ya isa, lalle hakika zai cika maka abin da ya maka alƙawali. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya, yayin da kuke roƙon Ubangijinku, sai Allah ta'ala ya amsa muku cewa lalle ni mai kawo muku ɗauki ne da mala'iku guda 1000. Sai Allah ta'ala ya kawo wannan gudunmuwa ta mala'iku 1000. Amma kuma a ranar yaƙin Hunainu kuma sai ya kasance ana samun Abubuwa suna sauka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin su, yayin da suke zarto wasu daga cikin su cewa lalle wannan nasarar Allah din za zo saboda dalilin yawan su da kuma ƙarfin su, har wasu daga ciki suna cewa ba za mu samu, ba za a yi galaba akan mu ba saboda muna da yawa. Sai suka rudu da irin wannan. Allah Ubangiji sai ya zarge su akan wannan abin da suka yi na gani yawan su da suke, ya bayyana musu cewa lalle nasara daga gare shi take jalla jalaluhu. A ranar Hunain Allah ta'ala ke cewa a ranar Hunain kuma yayin da yawan su ya ruɗe su suke ganin cewa ba wanda zai iya amfana musu da komai, Allah ta'ala ya jarabce su, ƙasa ta musu kunci, suka juya baya suka gudu, sai Allah ta'ala saukar da natsuwarsa ga annabinsa da kuma muminai. Allah kuma ya sanya kawar da wasu sojoji wanda ba kwa ganin su runduna. Allah ya azabtar da wanda suka kafirce ma Allah. Wannan shine sakamakon kafirai. Allah ta'ala yana Ibn Taymiyyah rahama yana cewa duk lokacin da bawa ya kasance yana mai kaskantar da kansa da kuma bukatuwa zuwa ga Allah, ya mimi ya fifita bukatuwa zuwa ga Allah da kaskantar da kai, to wannan ne zai nuna mai kusancin zuwa ga Allah da ɗaukakarsa zuwa ga Allah da kuma ƙaddarar Allah. Da aka mu yi ƙoƙari ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu kirdadi wannan kwanaki, mu yi ƙoƙari mu kirdadi wannan kwanaki, mu kaskantar da kanmu zuwa ga Allah, mu kusantar da ayyuka mu kyawawa zuwa gare shi, mu yawaita ayyuka na alkhairi. Waɗannan ayyukan alkhairin suna daga cikin abin da Allah ta'ala ke ɗauke bala'i, ya ɗaga kuma ya ɗauke duk annoba, ya ɗauke kuma zunubi, kuma ya suturta aibi. Sa'annan kuma Allah ta'ala ya kawo mafita daga cikin damuwa da baƙin ciki. Ya zo a cikin Mu'jamul Awsat na Imam Tabarani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake aikata kyakkyawa to lalle za ta tsare shi daga munanan ayyuka. Mai aikata ayyuka kyakkyawa za ta tsare shi daga muyagun ayyuka. Kuma duk wanda yake ayyuka alkhairi da yawa, ga sunan da yawa muna gani mutane suna da bukatu wajen ciyar da masu yunwa, ko kuma ɗaukake bala'i akan mai bala'i, ko ɗaga kafa ga wanda ake bi bashi, ko kuma ƙoƙari wajen sulhu, ko suturtar da wanda yake mai mara tufafi, ko kuma ilmantar da wanda yake jahili. Idan baka yi wannan ba to ka yi wancan, in kuma babu dama to ka yi kyakkyawar magana, domin kyakkyawar kalma sadaka ce. Idan ba haka ba kuma to ka tsaya a gidanka, kuma ka tsare kanka daga cutar da musulmai, domin wannan sadaka ce daga gare ka a kanka. Allah ta'ala na cewa a'udhu billahi min shaitanir rajim, ya ku wanda suka mutane, lalle haƙiƙa ku ne mabukata zuwa ga Allah, Allah kuma shine mawadaci wanda ke abin godiya. Idan ya so sai ya tafiyar da ku a cikin wannan duniyar, ya zo da wata halitta sabuwa. In Allah ya so sai ya tafiyar da ku, ya zo da wata halitta sabuwa. Wannan ba wani abu wane wanda yake mai wahala ba a wajen Allah ta'ala. Allah mun albarka nan da ku a cikin littafin Allah da kuma sunna, ya amfani da ni da abin da ke cikinsa na ayoyi da hikima. Ina faɗin magana tawa kuma ina neman gafarar Allah da ni da ku da kowane zunubi da kuma kuskure. Ku nemi gafarar Allah domin haƙiƙa shi mai gafara ne kuma mai jinƙai ne. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine mai kyautayi kuma wanda yake bada kyauta, yana bada wanda yana bada lada ga wanda ya haƙuri akan bala'i. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, uba da abokin tarayya, shine ma'abuci falala kuma da karamci, shine jalla wa ala. Na shaida kuma lalle annabi Muhammadu bawan sa ne kuma manzon sa ne wanda Allah ta'ala ya tsira da ɗaukaka, sai tsira da salati sai su ƙara tabbata gare shi da kuma iyalan gidansa da sahabbansa da matansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya ai zuwa ga tashin kiyama a ranar haɗuwa. Bayan haka, ya ku taron muminai, lalle haƙiƙa musulunci ya kiyaye ɗan adam zuciyarsa da gangar jikinsa da kuma ransa da kuma gidansa da zamantakewarsa. Allah ta'ala ya wajabta mana cewa mu kiyaye wannan abubuwa guda biyar. Daga cikinsu akwai kiyaye rai, kamar yadda Allah ta'ala muke roƙon sa yi sakayya ga waɗannan jagororin namu Khadimul Haramain Sharifain da kuma yarimansa Wanda suka yi ƙoƙari wajen kare rayukan mutane da kuma lafiyarsu, babu bambanci a tsakanin ɗan ƙasa da wanda yake baƙo. Wannan ƙoƙarin da suka yi na wannan ayyukan da suka yi, wanda suka fi soyuwa ga muta Allah ta'ala, shine tsayuwar da suka yi na wannan ministry da suke da shi a wajen kula da rayukan mutane da kuma ƙungiyoyin sa kai a wajen kare rayukan mutane a cikin wannan bala'i da wannan musiba, da kuma ƙoƙarin kawo abin da zai zama cewa na abinci da za a ci, musamman abin da ake ɗauke da shi waɗanda suke ma'abota kula da lafiya, wanda Allah ta'ala ya ɗaga su da darajar su. Allah ta'ala ya ɗaga darajar likitoci a wannan al'umma mai girma. Aikin su yana daga cikin manyan ayyuka, ilimin su yana daga cikin manyan ilimuka da ake da amfanuwa da su bayan littafin Allah da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga abin da ke cikin sa na kiyaye rayuka da kuma kiyaye jiki, kiyayewa ne na hankali da kuma addini. Imam Shafi'i, Allah masa rahama, yana cewa abubuwa guda biyu ba ɗan adam bai da wadatuwa da su: malami a cikin addininsa da kuma likitoci a kan jikinsu. Don haka ban san wani ilimi ba bayan ilimin halal da haram ba wanda yake da muhimmanci bayan ilimin likitanci ba, kuma ban san wani ilimi ba bayan ilimin halal da haram ba irin wanda ya kai na likitanci ba. Imam Fakhruddin Razi a cikin littafinsa da ya bayani akan falan likitoci yake cewa suna ɗauke da wani alkhairi wanda wani bai da shi a cikinsu. Daga cikinsu, dukkanin mutane ma'abuta addini sun tafi akan fifita aikin likitanci da kuma kula da su a cikin sanya farin ciki da suke da shi a cikin zukatan waninsu. Da a ce ba su da wata falala, da ba su da wata falala a cikin ilimin likitanci, sai dai kawai haɗuwa da mutum da za su yi cewa mutum yana buƙatar ya gansu, domin idan mutum yana cikin rashin lafiya, da yawa mutum baya ma so ya haɗu da iyalansa da 'ya'yansa, amma yana da buƙatuwa zuwa ganin likita, yana jin daɗi idan ya gan shi, kuma zuciya tana farin ciki idan ya gan shi. Da wannan ya kasance musu kawai falala ma ko da babu komai. Iya magana sake na Allah mai rahama. Don haka ya kuma abota kula da aikin lafiya, ya ku masu ƙoƙarin al'umman da suke kula da lafiyar mutane, Allah yana ɗauke wani bala'i tare da ku kuma ya cire wani damuwa a cikin zukata. Madalla da ku da bisharar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk mutumin da ya cire mu wani musulmi, duk mutumin da ya cire mu wani musulmi wata damuwa daga cikin damuwoyin duniya, shi ma Allah ta'ala zai cire mai damuwa irin ta lahira. Kuma Allah yana cikin taimakon bawa muddin bawa ya kasance a cikin taimakon dan uwansa. Imam Muslim ne rawaito wannan hadisi. Aikin ku yana daga cikin abin da yake sa a samu soyayyar Allah da kusanci gare shi da kuma ya samu yardar Allah. Ya ishe ku samun falla da kuma ɗaukaka a cikin abin da ke cikinsa na kyauta ma mutane. Kuma Allah ta'ala yana cewa lallai hakika rahamar Allah tana kusa ga wanda suke masu kyautatawa. Da haka ku kyautata, Allah hakika yana son masu kyautatawa. Yayin da Ruqayya ta yi rashin lafiya, Allah ƙara mata yadda, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan ranar ta kasance ne kafin a fita yaƙin Badar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga mijinta Usman ya zauna tare da ita domin ya yi jinyarta kuma ya tsaya akan lamarinta da kuma kula da ita. Sai ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi a gida har ya zama cewa ya bai samu damar zuwa yaƙin Badar al-Kubra ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, lalle hakika kana da ladar wanda ya je aikin Badar da ƙari. Imam al-Bukhari ne mai rawaito na hadisin. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba daga ganimar da aka samu, shi ma ya bashi, kamar yadda wanda suka je yaƙin su ma. Sai aka ƙirga Usman, Allah ƙara masa yadda, daga cikin Badriyin waɗanda suka halarci wani yaƙin Badar, waɗanda Allah ta'ala ce akan haƙƙinsu, ku aikata abin da kuka dama, lalle haƙiƙa na gafarta muku. Ku sani, ku aikata abin da kuka dama, lalle haƙiƙa na gafarta muku. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Madalla da aikin ku ya ku likitoci, kun hada tsakanin abin da yake kula da mutane da kuma ɗaukaka. Wannan falala Allah ce yake ba ta ga wanda ya so. Madalla da wannan falala ta Ubangiji. Amma waɗannan kuma sojojin namu su ma da suke tsaye a bakin iyakarmu, to su ma wannan ya ishe samun lada da kuma ɗaukaka. Bisharar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare ku Cewa lalle idanu guda biyu wuta ba za ta shafe su ba. Idanun farko shine wanda ya kuka saboda tsoron Allah, da kuma idanun da ya kwana yana gadi saboda Allah. Imamu Tirmizi ne ya rawaito na hadisi sanadi mai kyau. Madalla da dukkan wani idanu da ta kwana tana kare rayukan bayin Allah, kuma madalla ga wata idanuwa wadda ta kwana tana mai da abokan adawa baya don ta kasance ta kilaye rayukan mutane. Gare mu kuke da kyakkyawar addu'a da kuma kyakkyawar manufa da muke da ta gare mu zuwa gare ku. Allah tsare ku, ya kiyaye ku gaban ku da bayan ku. Kuma ku sani ya ku bayin Allah, lalle hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce ku da al'amari mai girma yayin da ya fara shi da kansa, yake cewa lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati da salimi ga annabi. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku kasance masu salati taslimi ga annabi. Ya Allah, kai salati taslimi ga annabi Muhammad da iyalinsa da zuri'arsa, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim da kuma albarka ga annabi Muhammad da kuma zuri'arsa, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da iyalinsa. Lalle hakika kai abin godiya ne. Allah ka yi yarda ga khalifofin nan guda huɗu shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da tabi'ai da kuma wanda suka bi ta bankin gaskiya har zuwa ga tashin kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka, ya ubangijin masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka sanya wannan gari ya zama gari ne mai aminci da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka amintar da halayen musulmai a ko'ina suke da rahamarka, ya mai rahama, ya mai kyautai, ya zal jalal ikram. Allah, muna roƙonka daga falalarka da karamcinka da kyautayinka da karamcinka, ka tsare mu daga kowane cutarwa da kuma makaruhi. Allah ka tsare mu daga bala'i da kuma annoba da riba da girgiza da zina da kuma girgiza ƙasa da jarabawa da mummunan cikawa, abin da ya bayyana da abin da ya buya. Allah, muna neman tsarinka daga kaucewa ni'imarka da kuma ɗaukewar lafiyarka da kuma mummunan kamunka da dukkanin fushinka. Allah ka tsare mu daga bala'i da kuma mummunan mutuwa da mummunan cikawa da kuma kwab guda ta makiya. Allah, muna neman tsarinka daga kuturta da hauka da shanye ɓangaren jiki da kuma munanan cututtuka. Allah ka ɗauke mana abin da ka ɗauke mana abin da muke cikinsa. Allah ka ɗauke wannan damuwa ga al'umma. Allah ka ɗauke wannan damuwa daga al'umma. Allah ka ɗauke wannan damuwa ga al'umma dan falalarka da kyautayinka da karamcinka. Lalle hakika kai abin godiya ne ya Allah. Allah ka sanya muna bayan tsanani da sauƙi, bayan kuma mummunan rayuwa kuma akwai sauƙi, bayan tsanani kuma da mafita. Allah ka kyautata rayuwarmu a cikin dukkanin al'amuranmu na rayuwa, ka tsare mu daga azabar duniya da kuma azabar lahira, ka tsare mu daga azabar duniya da kuma azabar lahira. Allah ka mai da mu zuwa gare ka mayarwa mai kyau. Allah ka mai da mu gare ka mayarwa mai kyau. Allah ka mai da mu zuwa gare ka mayarwa mai kyau mai godiya don rahamarka ya Ubangiji masu rahama. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka warkar da kuma waɗanda suke masu jarabawa cikinmu, ka taimaki masu rauni a cikinmu, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Ka datar da mai kula da haramain da abin da kake so kai da shi, kuma ka saka mai da musulunci da mutane da alkhairi. Allah ka datar da shi da yarimansa wanda ke amintaccensa ga abin da ke alkhairi ga musulunci da musulmai. Allah ka datar da dukkanin jagorin musulmai ga abin da kake so kuma kai da shi ya Allah. Allah ka datar da masu aiki a cikin aikin lafiya. Allah masu aikin lafiya, Allah ka datar da su. Allah ka datar da masu ma'aikata aikin lafiya a cikin garinmu wannan musamman da kuma sauran garuruwa ya Ubangiji. Allah ka taimake su kuma ka amfanar da su kuma ka taimaki al'amarinsu kuma ka ba su dacewa, ka tsare su daga dukkanin cutarwa da abin ki don rahamarka da judinka ya Ubangiji masu rahama. Allah ka taimaki sojojinmu da suke bakin iyaka a garuruwanmu ya Allah, ka taimake su taimako wanda yake na gaggawa ba wanda za a jinkirta ba don rahamarka ya Ubangiji masu rahama. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangiji Allah gafarta mana da ƴan uwanmu da suka gabace ma imani, kar ka sanya a cikin zukatanmu wata kiyayya ga ma'abota imani ya Ubangiji. Lalle hakika kai mai gafara ne mai jin kai. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya da kyakkyawa a lahira Da kuma tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.